Matsalar rashin tsaro abin da ke ciwa 'yan arewa tuwo a ƙwarya kenan, wanda suke ganin cewa manya na gaba-gaba irin wanda suke da dama su yi magana domin kawo ƙarshen matsalar sun yi shiru fa, sun kulle bakin su, sai dai me su ta maganganu akan abin da ba shine abin da ya kamata ba. Daidai Dauda Kahutu Rarara dai ya fasa bakin shi, sannan kuma ya magana daga ƙarshe. To yana ganin cewa ana ganin yana da dama a sama inda yake da dama ganin manya sosai ba ɗan kaɗan ba, amma bai damu da matsalar arewa ba, ya fi damuwa da ya zo ya faɗi abin da ba shi ke faruwa a cikin arewa ba, wanda kawai don ya samu wasu kuɗaɗe. Daga ƙarshe dai ya yi magana, sannan kuma ya faɗi dalilin da ya sa baya magana akan matsalar rashin tsaro da ke faruwa a cikin arewa, domin ya bayyana cewa yana da damammaki masu girma wanda zai iya ganin DSS, shugaban 'yan sanda, ministan tsaro da sauransu. Kamar yadda Rariya suka ɗebo wasu daga cikin jawabin nashi, sannan kuma suka kawo, suka bayyana cewa abin da ya sa ba zan fito ina maganar matsalar tsaro ba a media ba shi ba shine saboda ina da ikon ganin ministan tsaro, ina da ikon ganin shugaban DSS, sa'annan kuma ina da ikon ganin shugaban 'yan sanda na ƙasa da ƙasa, ministan noma da dai sauransu. Wanda wannan kalamai ne na Dauda Kahutu Rarara, wanda ke ganin cewa wannan damammaki da yake da su zai iya kai koken 'yan arewa game da matsalar rashin tsaron, duk da dai gwamnati ta san abin da ke faruwa amma kuma ta kasa ɗaukar mataki, wanda wasu ke alaƙanta abin da Dauda Kahutu Rarara yake yi game da rashin kishin arewacin Najeriya ɗin da kuma rashin damuwa da matsalar al'ummar shi. Ya fi damuwa da karan kanshi da mutanen da suke kewaye da shi, wanda har yanzu fa, har yau har gobe, Dauda Kahutu Rarara za mu iya bayyana cewa akwai wasu kalamai wanda ya bayyana a baya, wanda a lokacin da ake tsananin wahala, yunwa da kuma wani abun da ke faruwa a arewa, wanda ya fito ya bayyana cewa wai 'yan arewa na godiya ga mulkin Baba Bola Ahmed Tinubu. Har yanzu wannan abu mutane ba su manta da shi ba, kuma har gobe dukkanin kalaman Dauda Kahutu Rarara mun san da cewa ƙarya ne, batun banza ne, yana yi ne domin ya ga cewa ya gyara goben shi a cikin siyasar tashi.